Yunƙurin tsallakawa dajin Birnin Gwari na jihar Kaduna Lakurawan ke yi ta amfani da dazukan da suka ratsa jihar Zamfara shine dalilin da yasa suke share hanya ta amfani da dasa abubuwa masu fashewa, a cewar rundunar 'yan sandan jihar Zamfara. Rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara ta sanar cewa sabuwar ƙungiyar 'yan ta'addar nan ta Lakurawa ne ke da alhakin tayar da abin fashewa a ƙauyukan yankin Ɗan Sadau cikin ƙaramar hukumar Maru ta jihar. Jaridar Daily Trust ta ce, kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Shehu Dalijan shi ne ya sanar da hakan azanta wasu ta wayar salula. Da yake tabbatar da faruwar lamarin a ƙauyen Tasha, CP Dalijan ya ce mutum ɗaya ne kawai ya mutu, uku suka samu raunuka. Lamarin da ya faru ne da sanyin safiyar Laraban makon nan, a lokacin da direban wata mota ɗauke da fasinjoji ya afka bisa wani abin fashewa akan hanyarsa ta zuwa Ɗan Sadau da ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne suka dasa shi a wurin. Kwamishinan 'yan sandan ya ce bam ne aka dasa a ƙarƙashin wata gada kan titin zuwa Ɗan Sadau, ya tashi a daidai lokacin da motar ɗauke da fasinjoji ta zo wucewa. CP Dalijan ya ce binciken farko-farko ya nuna cewa Lakurawa ne suka dasa bam ɗin a lokacin da suke shan matsin lamba daga sojojin Najeriya. Ya ce binciken ya gano cewa Lakurawan na yunƙurin tsallakawa zuwa dajin Birnin Gwari na jihar Kaduna suke son bi ta dazukan da suka ratsa jihar Zamfara. Jaridar Daily Trust ta ba da labarin cewa dama an samu fashewar wani abu a ƙauyen Mai Gungume, dukkan titin zuwa Ɗan Sadau ɗin, a ranar Asabar da ta gabata, da hakan ya yi sanadiyar mutuwar direban da ya taka bam ɗin. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.